Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan cikin wannan gida muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirrin mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijinki insha Allahu ta'ala. Mijinki zai zama a tafin hannunki bi iznillahi ta'ala. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Duk abin da ta tambaye shi, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Amma kuma da zai fita waje ma sai ya je ya taya wa'yansu kyaututtuka, ita kuma ya rabu da ita. Ko kuma idan kin tambaye shi abu sai ya ƙi ya baki, duk abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. To idan kina so ki mallake mijin nan naki dan ya riƙa miki dukkan abin da kike so, to ki yi amfani da wannan sirrin, za ki mallake shi insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da kike da miji amma kuma mijinki baya yi miki abin da kike so, mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. In kin tambaye shi abu ma baya baki, duk abin da kika nema a wajensa baya baki. Ko kuma wata macen za ka samu tana yawan yin faɗa da mijinta, tana yawan samun saɓani, suna yawan yin faɗa. To in har kina so ku yi sulhu tsakanin ke da mijinku, ku daidaita, a samu daidaito a tsakaninku, to ki amfani da wannan sirrin. Ko kuma kina tare da mijinki ne sai ya ƙara aure, yanzu sai yake baya baya da ke, ya karkata kan wannan amaryar, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Wannan sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske. In dai kina so mijinki ya zama a tafin hannunki, kuma in har kin yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Ai wannan sirrin in kin yi ba ma sai kin tambayi mijin naki ba, shi da kansa zai ta miki dukkan abin da kike so insha Allahu ta'ala. To yanda ake amfani da wannan sirrin mallakar shine, idan mace matar aure kina so za ki amfani da wannan sirri, to da farko za ki bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to za ki tashi, za ki yi alwala. Idan kika yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Maliki Yawmiddin da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane", sai ki faɗi sunan mijin naki. Da niyyar Allah ya mallaka miki mijinki wane.
Allah ya sa mijinki ya riƙa kyautata miki, ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma Allah ya sa duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba. Kuma kina so, in ma yawan faɗa kuke yi, to sai ki faɗa da niyyar Allah ka daidaita tsakanina da shi. Allah saɓani da muke samun nan, Allah ka sa mu daina samun saɓani da shi. To kullum mace za ki wuridin Maliki Yawmiddin 1000 tsawon kwana 7, rana ta takwas za ki samu zakaru manya guda uku sai ki yanka sai ki sadaka. To wallahi wannan sirrin mallakar in ma da mijinki baya kyautata miki, baya sakar miki hannu, baya buɗe miki bakin aljihu, to za ki sha mamaki idan kin yi amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. Dan mijinki zai zama a tafin hannunki, za ki zama ta gaban goshi a wajensa in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu ya biya kowa buƙatunsa na alkhairi. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren samun mijin aure ga 'yan mata da zaurawa. Kuma ga wayanda suke yin kasuwanci duk muna ba da maganin kasuwa in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.